Assalamu alaikum. Barkanmu da sa kasancewa da ku a cikin shirinmu da muka saba gabatar muku mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. A yau insha Allah bidiyonmu zai ƙunshi asirin hana mace haihuwa da yacce za a magance wannan asiri. Ka ci gaba da kasancewa tare da Hausa Chemist TV domin samun fa'ida. Rashin haihuwa ga mace ya kasu kaso biyu. Kaso na farko shine rashin haihuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci mace a kai. Kaso na biyu shine rashin haihuwa dalilin wani asiri da aka yi wa mace ko kuma dalilin shafar aljani, wanda boka kan wakilta aljani mai yi masa hidima akan cewa ya je ya zauna a cikin mahaifar wannan mata, ya dinga zubar mata da ciki duk lokacin da ta ɗauki ciki, ko ya dinga ɓata mata ƙwayoyin halittarta da ke tattare da wannan ciki a mahaifa tata duk lokacin da za ta haihu ko kuma lokacin da ta yi yunƙurin za ta ɗauki ciki, ko kuma ya bar su a ɗabi'ance kamar yadda suke, bai taɓa komai ba har a samu ciki. Bayan an samu ciki, sai wannan aljani ya cire wata jijiya daga cikin mahaifar wannan mata, sai jini ya ɓalle, ya dinga zuba, ya dinga zuba, ƙarshe sai a samu bari. Sau da dama daga cikin bari da mata ke yi, sababinsa, abin da ke kawo shi aljanu ne ko sihiri ko wani abu makamancin haka. Allah Ta'ala ya kiyashe mu. Wannan kuwa ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna shaitana yajri ibn adama majrad dam." Allah ya datar da mu da alkhairi. To ya ƴan uwa, ta yaya za a magance kowanne daga cikinsu? Ɓangaren wadda halitta ce haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ga dama ya halicci mace, da kuma ɓangaren da yake sihiri ne aka yi wannan mata, ta yaya za a magance su? Ka ci gaba da kasancewa, ko in ce ki ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV domin samun fa'ida. Ya ‘yan uwa, kaso na farko, yadda za a iya magance shi, rashin haihuwa a ɗabi'ance. Wannan a zahirin gaskiya ba shi da magani. Dalili ko shine Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha'u, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir." Sadaqa Allahu al-azim. Na biyu shine rashin haihuwa da asiri ke kawowa ko shafar aljanu. Wannan ta yaya shi kuma za a magance shi? Wannan insha Allah in dai asiri ne aka yi ko kuma aljani ne ya yi shafa har ta kai ga an samu rashin haihuwa, to ga yadda za a magance shi. Ci gaba da kasancewa da tashar Hausa Chemist TV. Na farko, a kunna mara lafiya, ko ta kunna da kanta ko kuma a kunna mata, surori da ayoyi na ruƙuya, tana sauraron su sau ɗaya a rana kullum. Insha Allah za a samu waraka daga wannan matsala. Na biyu shine a karanta mara lafiya, wata wannan mara lafiyar, Surat Asafat, ko ta dinga sauraron ta bayan sallar asbahi ko da yaushe, ko in ce kullum kowace rana sau ɗaya. Na uku daga cikin yadda za a magance wannan matsala ta rashin haihuwa ta dalilin shafar aljani ko dalilin sihiri da aka yi wa mace, aka riƙe mahaifarta ba a so ta haihu, shi na uku, a karanta wa mara lafiyar nan Surat Al-Ma'arij, ko ta dinga sauraron ta kafin ta kwanta barci. Ci gabar kasancewa da tashar ta Hausa Chemist TV. Na huɗu shine a karanta Fatiha da Ayatul Kursi da Amanar Rasul Da ayoyin ƙarshen Surat Ali Imran a tofa a cikin man habbatu sauda, a dinga karantawa a ciki, sai a ba wannan mata ta dinga shafawa a ƙirjinta a koda yaushe idan za ta kwanta bacci, da goshinta da kuma ƙashin gadon bayanta na jikin ƙugunta. Insha Allahu, yayin da za ta yi kwanta barci, ko da yaushe ta dinga shafawa, insha Allahu, insha Allahu za a samu waraka cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya datar da mu da alkhairi. Sai na biyar daga cikin yadda za a magance wannan sihiri shine a karanta waɗancan surori da muka ambata a baya a cikin zuma mai kyau, a bawa mara lafiya tana sha a rana babban cokali ɗaya kacal ya wadata. Insha Allahu za a samu waraka. Sannan 'ya'yan uwa, a ci gaba da yin wannan al'amari har zuwa dai wata guda haka ko wata 3, a dai kimanta zuwa daidai, in Allah ya yarda mata da yawa sun samu waraka ta wannan fanni. Sannan mace ta ci gaba da yi domin ta samu shiga cikin salihan bayi, mummunai bayi mata. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa nazzil min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Alqur'ani shiriya ne, alqur'ani waraka ne. Yayan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, domin idan kana buƙatar ƙarin bayani ko shawarwari, ka tuntuɓe mu ta shafinmu na Facebook ko kuma Telegram ko Instagram, ko kuma ka tuntuɓe mu ta WhatsApp, duka ƙarƙashin tashar mu ta Hausa Chemist TV.